Ya ambata Malam Kabiru Gombe da Malam Ibrahim Jalo Jalingo da kuma shugaba Balalau. Wannan magana, magana ce ta banza, magana ce mara dalili, mara hujja. Kuma wannan yaro, ko in ce wannan malami, duk da kasancewar ɗan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ne mai headquarter a Jos, amma wannan ba fatawar ƙungiyar ba ce, kuma ƙungiyar ba ta aike shi faɗi wannan maganan ba. Domin kafirta mutum ba a kan dalili ba, wannan ba aikin ƙungiyar Izala ba ce. Duk yadda kake ƙin mutum, ana son ka yi masa adalci. Idan ka rasa yi wa abokin husumarka adalci, to kai ba adali ba ne. Domin Allah mai girma ɗaukaka a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين واليتامى والمساكين.
In yakun ganiyan aw faqiran.
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Duk lokacin da za ku yi magana, ku zama masu tsayuwa domin Allah. Duk inda za ka fuskanta, ka fuskanci Allah da manufarka, in dai mai wa'azi ne kai. Kuma za ka ba da shaida, ka ba da shaida na gaskiya. Walau ala anfusikum, ko a kanka za ka ba da shaida ɗin, ka faɗi gaskiya. Awul walidain, ko a kan iyaye, wal aqrabina, ko a kan dangi. Kar son ka da wani ya sa ka ɓoye laifinsa, kuma kar kinka da wani ya sa ka jingina masa abin da bai cancanta ba. Saboda haka ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba ta taɓa kallon Malam Kabiru Gombe a matsayin kafiri ba ko da wasa. Musulmi ne, Ahlus Sunna da muke da saɓani akan wasu abubuwa da shi. Ba mu taɓa ganin Farfesa a Dr. Jalo a matsayin kafiri ba a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ba aikin mu ba ne, kuma ba ra'ayin mu ba ne. Ko wani ne ya sa Malam Jafar yayi wannan, to ina tabbata muku wannan ba shine matsayin Izala ba, kuma ba shine aikin Izala ba. Haka kuma shugaba Balalau, ba ranar da muke masa kallon kafirci. Wannan maganar ta Malam Jafar Mai Zuma kuskure ne, kuma ba fatawar Izala ba ce. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani, ka cika feji kana zaginsa ko kana zagin wani malami, ko ka zage shi Yusuf Sambo, ka cika feji kana zaginsa, kana zagin wani malami, ko ka zage shugaba Balalau, ka cika feji kana zaginsa, kana zagin wani malami, Allah ya ce baka da hankali. Duk inda aka faɗi magana, musulmi mai hankali wanda ya san me yake yi yana ɗaukan ma'ana mafi kyau ne ya ɗora akan magana. Don Allah ya ce, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bayina da nace ka yi wa albishir su ne wanda in suka ji magana sai su bi wanda muke mafi kyawu a cikin fassarorin maganar. Yanzu misali, mun samu jarabawa sati 3 da suka wuce, cikin ɓacin rai da fushi, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir yake wa'azi a ‘'Yanta, yake ce in ba mahaukaci ba wa zai samu waɗanda suka kashe Sardauna riga? A daidai wannan lokacin kuma cikin waɗansu 'yan takarar siyasa akwai wanda ya kai ziyara ga Sheikh Yusuf Sambo. Kuma Sheikh Yusuf Sambo bayan sun yi abin da suka yi har ya sa masa riga, ya sa masa hula. Sai aka ɗauko wannan magana. Sai aka ce ai Malam Sani Yahaya ya ce Malam Yusuf Sambo mahaukaci. Don Allah mu duka muna jin Hausa. Yanzu idan ƙaninka ka ga yayi abin da ba daidai ba, sai ka ce masa kai mahaukacin ina ne, kai masa faɗa. Wannan magana tana nufin ka mai da ƙaninka mahaukaci kenan. Don Allah ana yi a Hausa ko ba a yi? Amma duk Najeriya sun kasa ɗaukan wannan fassarar da take nufin tsawatarwa da malam ya yi. Sai suka ba da ma'anar kawai ya ce Sheikh Yusuf Sambo mahaukaci ne. Ko kuma yaronka ne, misali, ka masa aure suna rigima da matarsa, kaga zai dake ta, ce kai mahaukaci ne haka? In ka san mahaukaci ne za ka aura masa mata? Ko direbanka kaga yana overtaking ya wuce hankali, sai ka ce kai wani irin mahaukaci ne? Kana nufin wannan direban hauka yana da ciwon hauka ne? Me kake nufi? Kana nuna masa kai a ganinka yayi ba daidai ba. Amma duk Najeriya suka ki ɗaukan wannan manufa ta malam, suka ce kawai ya ce Malam Yusuf Sambo mahaukaci ne. Ba su fahimci cewa faɗa ne wanda na sama ke iya wa na ƙasa ba. Wanda kuma a shekaru Sheikh Sani Yahaya yana sama da Sheikh Yusuf Sambo. A shugabancin tafiya Sheikh Sani Yahaya yana sama da Sheikh Yusuf Sambo. Duk wannan abin da nake faɗa fa ba ina faɗin cewa ina kare Sheikh Sani Yahaya bane. Allah kaɗai ya san iya abin da muka iya yi mu nuna wa Sheikh Sani Yahaya wannan kalmar kuskure ne. Mun iya nunawa, amma wanda suke ɗaukan kalmar suke reretawa su ne nake son mutane ku fahimci wannan maganar. Inda Sheikh Sani Yahaya ya ɗauki Sheikh Yusuf Sambo mahaukaci kamar yadda ake fassarawa, ya ce masa mataimaki na? Eh? Ko kai yanzu limamin unguwa kawai ka ɗauki mahaukaci wanda ka tabbatar yana da ciwon hauka, ka ba shi na'ibinka? Amma sau wuri nawa malam yake kiran Sheikh Yusuf Sambo waziri Sidkin? Sau ɗaya ne? Sau biyu ne? Sun tallata wannan? A wuri nawa Sheikh yake cewa Sheikh Yusuf Sambo a iya sani na mutumin kirki ne? Sau ɗaya ne? Sau biyu ne? Sun tallata wannan? To ya kamata a ce mu zamo musulmin da allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.